للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka sani, muna cikin Suratul Baqara, sura ta biyu a jerin surorin Alkur'ani mai girma idan an ɗauko daga sama, ba dai a yanayin sauka ba, a dai da suke a rubuce a cikin Ƙur'ani. To mun dudduba ayoyi na farko har zuwa aya ta 24 a cikin Suratul Baqara, wanda mun ga irin bayanai da kuma abubuwa wanda suka zo, wanda wasu su akwai ladubba, akwai hukunce-hukunce, akwai tarihi, akwai abubuwa dai da dama wanda muka kalla a cikin waɗannan ayoyi. So a wannan aya ta 25 ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa bashirin ladhina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. In mun koma baya, Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya gaya mana yanayi da kuma makoma na waɗanda suka ƙiyadda da Alƙur'ani, suka ƙiyadda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirina. To a nan kuma sai aka ce wa bashiril ladina amanu wa amilus salihat. Ana yi wa mummunai, kuma an ba da wannan umarni ne ta kan harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa waɗanda suka yi imani albishir. Imanin kuma sun haɗa shi da aiki na kirki. A yi musu albishir bi anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, cewar lallai aljanna wacce ƙoramu suke gudana ta tsakankanin bishiyoyinta ta tabbata gare su, za a ba su kenan. Kullama ruziqu minha min thamaratin, duk lokacin da aka azurta su da wani ɗan itaciya ko kayan marmari a cikin gidan aljanna, in an ba su kenan, qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, sai su ce ai wannan an ba mu irinsa tun kafin aljanna, watan an azurta mu da shi, an ba mu tun daga duniya kenan. Wa utu bihi mutashabihan, saboda haka za a zo musu da shi gashi nan iri-iri kuma yayi kama da juna, shine mutashabihan. Walahum fiha azwajun mutahhara, ga kuma wani tanadin na musamman, matan aljanna sun tabbata gare su waɗanda suke mata ne masu tsarki, masu tsafta. Wa hum fiha khalidun, kuma halin kasancewarsu masu dawwama ne a cikin gidan aljanna. To waɗannan ayoyin da ya gashi, ko in ce wannan aya ta farko, wa bashir, albishir. Duk wanda aka ce za a yi wa albishir, to za a gaya masa wani abu ne wanda zai faranta masa rai, za a gaya masa wani abu ne wanda zai masa daɗi, ko kuma wani abu ne da daman mutum yake ta nema. Wannan yana nuna mana mummunai ko da yaushe daman abin da suke nema yarda Allah, wanda yardar Allah abin da take sawa a samu a ƙarshe shine samun rahamar Ubangiji da gidan aljanna. To za a yi musu wannan albishir ɗin. Kuma wannan albishir ɗin yana nufin kamar tahqiq ne, duk wanda ya zamanto ya yi imani, ya yi aiki na gari, to wannan albishir ɗin ya tabbata gare shi.
Ga kuma maganar aiki. Wannan yana nuna mana aljanna ana samunta ne ta hanyar imani da aiki. Idan aka samu imani ba a samu aiki ba, to ko da za a shiga aljanna to sai an kauce an bi ta wani gurin. Amma an samu aiki aka sami imani, to za a samu aljanna. Sannan shi kuma aiki ɗin nan sai aka siffanta shi da cewar wa amilu salihat, sun yi aiki amma aikin ya zamanto salihin aiki, kyakkyawan aiki kenan, aiki wanda yake mai kyau, wanda akwai ikhlasi a cikinsa, sannan kuma akwai koyi a cikin wannan aikin, babu riya a ciki. To waɗannan su ne waɗanda aka yi musu wannan albishir da gida na aljanna. So waɗannan ayar ita ce ya kamata a ce mun sake kallanta domin mu ga abubuwa wanda za mu iya cirowa a ciki wanda za su amfane mu kuma su amfani al'umma. Ban sani ba, algafata malam.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Idan aka ce wa bashir, wannan kamar Ubangiji subhanahu wata'ala da yi mana albishir yana nufin wannan ya zamanto ɗabi'ar mu da kuma tunaninmu ga Ubangiji. Shi yasa ya zo a cikin hadithin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yake cewa inna hadha ad-dina yusrun, wannan addinin namu na musulunci sauƙi ne da shi. Walan yashadda ad-dina ahadun illa ghalabahu, babu wanda zai tsananta wa kansa a cikin wannan addinin sai addinin yayi rinjaye a kansa. Fasaddidu, ku kintaci daidai, wa qaribu, ku kusanta, wa abshiru. Wani ba kaɗan ɗin da kai abshir, ka zamanto kayi wa kanka bishara saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka bishara. Saboda haka addinin musulunci abu ne mai sauƙi, imani ne, aiki na gari. Kuma imanin nan kowa gwargwadon yanayin yadda zai zo masa, aiki na gari gwargwadon yadda kowa zai iya yi. To idan mutum ya yi haka, to yi albishir da wannan abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya masa. Wannan abu ne muhimmi wanda za mu sa shi a cikin kwakwalenmu kullum a aikace, mu rinka tuna cewa Allah subhanahu wata'ala ba kamar yadda da an ambace shi mutum ya tuna azaba ba ne. Mutum idan an ambaci Allah ya tuna cewa shi ne wannan Ubangijin mai rahama, mai jin ƙai, wanda kuma yana karɓar kaɗan sai wa mutum alheri mai yawa. Idan muka duba za mu ga cewa a can baya ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana zancen samara lokacin da ya ce ya ku mutane, ya ku mutane, wanda ya kira mutane ga yayi wannan, ubudu rabbakum, mu bauta wa Allah wanda ya halicce mu, ya halicci wanda ya gabace mu, sannan kuma ya saukar mana da ruwa daga sama, sannan ya fito mana da tsirrai na 'ya'yan itatuwa. Cikar jin daɗi, cikar jin daɗi, wannan samarar tana daga ciki, samarar tana daga ciki. Kuma ba wai ƙoƙarinmu ko himmarmu ko abinmu ba ne zai bamu risk ne. Shi ko arziki Ubangiji ne subhanahu wata'ala yake bayarwa, idan ya so ya baka sai ya baka. Shi yasa mutanen Makka ba su da tsirran, ba za su iya fito da shi ba, ƙasar su ba ta fito da shi ba, amma Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ba su. Saboda haka mu nema a wajen Allah, Allah subhanahu wata'ala sai ya bamu, kuma ya bamu nau'i nau'i, ya zamanto ya bamu abin da ke buƙata. Khalidun, Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce cikin wannan ni'imar za a dawwama tsakanin ni'imomin 'ya'yan itatuwa, tsakanin gudanar ƙoramu a ƙarƙashin gidaddaji da inda mutum yake, tsakanin mataye tsarkakakku, za a dawwama ne a ciki. Dawwama ta hanyar cewa wannan abin ba zai ƙare ba, shi ma mutum ba zai ƙare ba. To kuma wannan cikar ni'ima kenan da cikar jin daɗi da mutum zai zamanto ya yi. Wannan ayar tana nuna mana abu a aikace cewa mu kalli Ubangiji da duba cewa mai rahama ne ga muminai, kada mu kalle shi da wani akasi.
To alhamdulillah, kamar yadda manyan malamai suka gabatar cewa idan mutum ya ɗauki mushafinsa alƙur'aninsa kenan, ya duba aya ta 25 a cikin suratul Baƙara, zai ga aya ce da in ma ya ɗauki mushafi wanda yake bugun Madina zai ga ita ce a sama, kuma ita ce a shafin farko, shafin dama. In ka ɗauki shafin dama na mushafinka za ka ga ita ce aya a sama idan kana da alƙur'ani mushafi bugun Madina, wanda aya ba ta tsallaka aya a kowane shafi. To a cikin wannan aya za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana manya-manyan ayyuka guda biyu da kuma manya-manyan sakamako guda huɗu. Wato kullum sakamako, kamar yadda Dr. Abdulkadir ya gaya mana, sakamakon da Allah yake mana ya fi abin da muka yi yawa ninkin ba ninkin. Allah ta'ala ya gaya mana abubuwa guda biyu da za mu yi a duniya, kuma sai ya faɗi manya-manyan sakamako da zai ba mu guda huɗu a lahira. Sannan sakamakon nan da zai ba mu guda huɗu wanda ayan nan ta zo da shi, na farko akwai maganar ruwa, wanda duk inda ɗan adam yake yana buƙatan wato ya zama akwai ruwa a gurin. Sannan na biyu akwai 'ya'yan itace, wanda ɗan itace kusan ma rayuwa a kansa ake yi gaba ɗaya. Simar ne da zira, duk abin da kake ci a duniya, ko ɗan itace mai tsiro, wato ko tsiro ko ɗan itace. Kuma ko abincin da muke sarrafa na yau da gobe in ka kalla, ai dai baya wuce tsiro ɗin da ɗan itace. In ka kalli tuwo da miya misali, ai za ka ga tuwo ko dai na shinkafa ne ko na masara ko na dawa ko ma na me, za ka ga tsiro ne. In ka kalli miya za ka ga thimar ne, za ka ga tattasai ne da tumatiri da alayyahu da duk dai kayayyakin dai shuka ne. To sai Allah ta'ala dan ya ja hankalinmu cewa abin da zai mana a lahira abu ne da zai faranta mana rai ya mana daɗi, sai ya haɗa mana gonaki. In an ce gona ko an ce jannat, an ce gona, ana nufin wani yanayi ne mai kyan gani. Ko a nan aka ce yana da lambu ko yana da makekiyar gona, an san wani guri ne da zaka iya suranta shi a ranka wanda akalla za a samu abu uku a ciki. Za a samu inuwa, za a samu sanyi, kuma za a samu abin tsinka kala-kala. Kuma ido zai ga abin da zai faranta masa rai a cikin gonaki in ya shiga. Sannan kunne zai ji kukan tsuntsaye suna yawo suna shawagi a sama, wanda wannan ma zai faranta masa rai. Sannan zai ji sanyi a jikinsa. Ma'ana ni'ima za ta zo masa ta ɓangarori da dama. Za ta zo masa ta ɓangaren kunne, so da zai ji sautin tsuntsaye a tsakanin kwarran 'ya'yan itace, wanda hakan zai faranta wa kunnensa. Sannan zai ga koraye da shuɗaye kalolin 'ya'yan itace wanda zai faranta wa idonsa. Sannan zai ji sanyi, wanda sanyin nan zai faranta wa gangar jikinsa. Sannan zai tsinka ya ci, wanda cin kuma da zai a baki zai faranta wa bakinsa. Sannan zai ji ƙamshi na wato 'ya'yan itacen nan da fulawoyi da furanni, wanda hakan zai faranta wa wato hancinsa. Kenan waɗannan hawas ɗinka guda biyar duka idan suka shiga gona duk sai sun ji daɗi. Hannunka zai ji daɗi, jikinka zai ji daɗi, sannan kuma hancinka zai ji daɗi na abin da zai shaƙa, bakinka zai ji daɗi na abin da zai ci, kunnenka zai ji daɗi na abin da zai ji, sannan idonka zai ji daɗi na abin da zai gani. To sai Allah ya gaya mana duka a cikin aljanna dangogi na ni'imomi daban-daban waɗanda za su faranta wa mutum rai. Sai kuma ya ce tajari min tahti al-anhar. Al-anhar, an ce anhar, Allah ya fassara mana a cikin suratu Muhammad cewa nahar ɗin nan ba guda ɗaya ba ne, anhar aka ce. So dangogin wato abin nan ɗin da za fiha anharu min ma'in wa fiha min laban, min asalin musaffa, min khamrin. So akwai abubuwa guda huɗu wanda waɗannan teku take bayarwa. Daga ciki akwai tekun zuma. Ba fa zuma irin ta duniya wanda tsuntsu yake amanta ko yake kashinta ba. Sannan da madara, madara fa ba irin wacce aka tatso a jikin saniya ba. Da kuma ainihin giya, ba fa giya irin ta duniya wacce take mai bugawa ba, sharaban tsahura, ina lahira mai tsafta ne. Sannan kuma da ruwa, ruwan ma Allah ya ce ba fa irin ruwan zartsi ko irin ruwan da zaka sha kana guntse ido ko kana ɗaura baki ba ko kana ɗaure fuska ba. A'a, duk abin da zai faranta maka rai ake so a yi maka, an tanada, an san ka, an san abin da kake so. To da Allah ya gama faranta maka da wannan aljannar, sai kuma ya ce maka akwai dangogin 'ya'yan itace iri-iri. Ko ba a faɗi da kaza da kaza ba a nan gurin. Domin a yankuna za ka ga a cikin dangogin 'ya'yan itace muna da su kala biyu. Akwai alami wanda ko ina ka je a duniya akwai shi. Don haka ne ma in ka ɗaga shi kowace ƙabila za ta gaya ma sunansa. Akwai kuma ɗan itacen da mantiki ne, ba za ka same shi a can ba sai dai ka same shi a can, ba za ka same shi a can ba sai ka same shi a can. Ta yawa lokacin da aka ce kala kaza sai ka ce ai ni ba ma san kala kaza, ban san shi ba. Sai Allah ya ce za a zo muku da dangogin 'ya'yan itace irin wanda kuka sani a duniya. Har ma watakila idan ka ɗanɗana za ka ce a ai wannan utubihi mutasha, ai wannan rizqina min qabl, kamar an taɓa mu irin wannan ko an taɓa zuwa mana da wannan A fassara ta cewa watakila an zo musu da shi sau ɗaya ko an ƙara zuwa da shi, ko kuma a wanda suka sani a duniya irin wannan kalar da kake ci kake jin daɗi, to da irinsa za a faranta maka rai. Ta yiwa kai mailinka zuwa ga ayaba ne ko zuwa kankana ne. Shi yasa wani abin mamaki, in ka kalli 'yan itacen nan za ka ga sun yi amfani da sura irin ta jikin mutum. Akwai ɗan itacen da za ka ga ya kama da zuciyarka, akwai wanda za ka ga ya kama da hannunka, wani ya kama da kanka, wani ya kama da idonka, wani zai ga kamar hanci gare shi, wani kamar baki gare shi. Sannan kuma wani za ka ga ci ake, wani sha ake. Duk da mu a yarenmu sai a ce ya ci ayaba, ya sha kankana, ya sha mangwaro, ya sha lemo, ko ya ci inibi. So akwai wanda zaka ga muna fassara shi da kalmar ci, wani muna fassara shi da kalmar sha. Amma abin mamaki zaka ga wani da ake sa ci ɗin, ake sa sha ɗin, sai ka ga shi ma mai ruwa ne, amma sai a fassara shi da ci, wani a fassara shi da sha. Ma'ana akwai abinci, akwai abin sha a cikin 'ya'yan itace, akwai kuma waɗanda ƙanshin su ma kaɗai yakan gamsar da kai kafin ka kai ga ci ko sha. To sai Allah kuma ya gaya ɗan adam abin da yake so na uku, shine ya ce walahum fiha azwajun mutahhara. Sannan akwai mata. Ta wani jiya wata mata ta tambaye ta ce, malam an ce wai mace za ta tashi da mijinta na ƙarshe a lahira. Na ce eh, in dai har suka mutu da aure. Ta ce to ya ni mijina bana jin daɗin sa nan, da haka ka roƙa mu Allah kan mu tashi tare. Na ce ai hajiya abin da baki gane ba, wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Ai ko da mijin naki zaki tashi da shi hajiya, ba irin mijinki na duniya ba ne wanda yake ɓata miki rai, ba kuma irin matarka ta duniya bace wacce kake ɓata mata rai. A'a, an riga an cire ɓangaren damuwar da ɓacin ran. In kika nace in kika ga mijinki a lahira, in dai ɗan aljanna ne ke aljanna ce, to duk abin da ya miki a duniyar nan da abin da kika yi masa ba za a tuno ba. Za ki ji kina tsananin sansa saboda an cika zuciyarki da sansa, an cika zuciyarsa da sanki. So za ku zai mantar da ku abubuwan da kuka yi a duniya. Ki kwantar da hankalinki, abin da zaki roƙa hajiya Allah ya sa a shiga aljannar. To sai Allah ya ce azwajun mutahhara. Ɗahara da Allah ta'ala ya faɗa cewa zai mata tsarkakakku. Mun san muka kalli inna Allah yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Malamai sukan ce tsarki guda biyar ne. Akwai qalb, ta ake tatahirul qalb ko taharatul qalb, a tsarkake mutum zuciyarsa ya zama ba gillu, ba hassada, ba keta, ba mugunta, ba sharri, ba ƙiyayya, ba san rabuwa, ba kul'i, ba dalaq. To a cikin aljanna an tsarkake zuciya ba ta tunanin wannan. Sannan taharatul abin nan wato a'da, gabbai, arkan, gaban mutum a tsarkake shi, bai jin zai aikata laifi da hannunsa ko da bakinsa ko da kafarsa ko da kaza. Sannan kuma ga taharatul badan, jikin nan baya dauɗa, baya datti, baya ƙazanta, ba jin wani abu na wari ko tsami a jiki. Ga kuma taharatul thiyab, tufafi su ma sun tsarkaka, babu alamar wato tufa ta yi dauɗa ko ta tsufa ko ta ragwargwaje, ko kuma a'a jikinka haka tufanka yana jikinka, in kai kawai niyya a zuciyarka sai kawai kaga ya canza ya koma kore. Shi yasa Allah ya siffanta kayan aljanna da kore, saboda kore yana cikin kalar da mutum baya gajiya da kallonsa. Shi yasa zaka ga ai abin nan a cikin gidaje ake shuka fulawoyi da kwarran abubuwa saboda su ɗauki hankali. Aliyahum siyabu sundusun khudurun, ko kwarran tufafi za su sa kuma na alhariri. To sai Allah ta'ala sai kuma ɗaharatul makan, guri. So idan waɗannan biyar ɗin suka tsarkaka, zuciya ta tsarkaka, gaɓɓai suka tsarkaka, tufafi suka tsarkaka, jiki ya tsarkaka, guri ya tsarkaka, to ba abin da ya rage wa mutum yanzu sai abu ɗaya. Shin wannan daɗin zai ƙare ko ba zai ƙare fa? Don duk abin da mutum yake tsoro a duniya, ko kai ka ƙare ko abin hannunka ya ƙare. Ko ba shi ba ne abin tsoro, ko mu ƙare ko abin hannunmu ya ƙare. To sai Allah ya ce wa hum fiha khalidun. Wannan ni'imar da sakamakon da za a yi maka na dindindin ne. Kai aikin da kai mai iyaka ne, amma kuma sakamakon da za a yi maka ba shi da iyaka. Shi yasa aka ce abin da Allah ya sa yawa muminai sakamakon dindindin, saboda su ma da an bar su a duniya ba za su daina sallah ba dindindin, ba za su daina azumi ba dindindin. Sun nuna wa Allah sun yi ta ibadar har suka mutu a kai. Wannan sako suke cewa Allah da ka ban mu a duniya dindindin, ba za mu daina bauta maka ba dindindin. Da haka sai Allah ya ce to ni kuma tunda kun yi aikin da kuka nuna min ku masu imani ne na dindindin, ni kuma zan ba ku sakamako Na dindindin. So abin tsoro ko kai ka ƙare ko abin hannunka ya ƙare. To a aljanna mu ba za mu ƙare ba, aljannan ma ba za ta ƙare ba. To wannan yana cikin abin da zai faranta maka rai in ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta wannan aya, za ka ji wannan daɗi a ranka.
To kaga nan da aka ce wa bashirin ladina amanu, akwai kalmar ita tabshir ɗin. Za ka ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kamar hadisin da Dakta ya kawo da kuma makamancinsa, yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Wannan kamar akwai ana gashi dai bayani ne ake na wani abu da za a yi mana ko za a yi wa masu imani da aiki, amma ana son a koya mana kamar usulut ta'amul. Ya zamanto idan mutum kamar malami ne ko mai karantarwa ko ɗan kasuwa ne ko mai wata sana'a, ya zamanto abin da zai yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙarin ya aikata abin da zai sa mutane su yi farin ciki kuma ya gaya musu farin ciki. Watan kada a dinga ɗora mutane akan damuwa ko da yaushe. Ita damuwa tana cin karo da yanayin zamantakewa. Ko da an samu mutane suna cikin damuwa, to kamata ya a dinga sa musu abin da zai ɗauke musu wannan damuwa ɗin, saboda rayuwarsu ya zamanto ta tafi a cikin farin ciki da kuma walwala. Sannan a cikin wannan ayar da aka ce wa utubihi mutashabihan, kaga ana son a nuna mana shi ɗan adam yana da damuwa da abin da ya saba da shi, kuma bai cika son a raba shi da inda ya saba da shi ba. Yanzu jariri lokacin da aka halicce shi a cikin mahaifiyarsa, cikin mahaifiyarsa ya masa daidai kuma yana jin daɗinsa. Lokacin da aka fito da shi duniya sai ya ji babu daɗi, shi yasa yake fitowa ya kuka kafin ya karɓi wannan canjin da yanayin. Kaga a aljanna ce an kai mu gidan aljanna, amma Allah Maɗaukakin sarki bayan duk wannan gatan da imana akwai rarrashi a ciki, cewar mun saba da wani abu a duniya, to bari a kawo mana irin wannan abin domin ya ɗebe mana kewa, wanda ko da ba a bamu shi ba babu wani tawaya da za mu iya samu. So wannan kaga shi ma zai nuna mana yana da kyau idan ana son a ɗauke mutane daga wani abu wanda suka saba da shi, to sai an bi ta hanyar da ta dace, ko kuma kafin a ɗauke su a kawo musu wani abu wanda za a ce wannan shine makwafin wancan. Wataƙila ma a yi ƙoƙarin wannan abin da za a ba su ya fi na farkon da suka saba da shi. To in aka yi haka sai ka ga rayuwa ta yi daɗi. Sannan can da Allah ta'ala yake magana akan walahum fiha azwajun mutahhara, daga cikin ɗahara guda bakwai da guda biyar wanda Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daura ya kawo, su mata suna da wani abu wanda Allah ya ɗora musu kamar ɗaukan ciki, haihuwa. Kaga ɗaukan ciki abu ne mai wahala, wata 9 ana ɗawainiya. Sannan ita kanta haihuwar ta fi ɗaukan cikin matsala. Wataƙila idan mace ta shiga gidan aljanna ta ga wahalar da ta sha wajen ɗaukan ciki da rainon ciki da kuma haife ciki, in ba a gaya mata wannan ba sai ta dinga tunanin an je aljanna ma to za a ɗauki ciki. In an ɗauki ciki an samu munaggis, abin da zai kawo rayuwa cikas, zai kawo rayuwa rashin daɗi. Shi kuma mutum a nan duniya ana son 'ya'ya, amma ɗawainiyar 'ya'yan, tarbiyya, ciyarwa, tufatarwa, duk da ibada ne, abu ne mai daɗi. To wataƙila waɗanda suka sha wahala a nan duniya wajen kula da 'ya'yansu saboda rashi, saboda yanayin matsin rayuwa, to in suka je aljanna suka je an ce za a iya ɗaukan ciki kuma za a haifi a sami 'ya'yaye, to wani sai kuma ya fara tunanin to in an je aljanna wani shiri zai yi, to kowace sana'a zai dinga yi ya je aljanna, ko wani aiki zai dinga yi. To duk sai a kwantar da mutum hankali, aka ce to duk waɗannan abubuwan da suke abubuwa ne wanda suke wahalar da mutum a nan duniya, don an je aljanna babu su. Magana ce ta hutu, magana ce ta kwanciyar hankali. Sannan da aka yi magana akan aljanna, kamar yadda malam kai ishara cewar aljanna abu ne, guri ne wanda yake mai kyau. Waɗanda suke magana akan yanayin ilimin zamantakewa suna cewa duk gurin da aka samar wanda al'umma za ta rayu a ciki, a yi ƙoƙarin a kwaikwayi abin da ke cikin gidan aljanna, duk da ba za a iya yin sa ba, saboda aljannan nan ba ma wanda ya shiga ya gano ta, sai dai kawai abin da aka ba mu labari. Shi yasa aka dunkule aka ce da mu fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. To amma ya zamanto an yi tsari, an samar da bishiyoyi watakila wanda za su ba da 'ya'yan itaciya, wanda za su ba da inuwa domin a samu iska mai kyau, a sami yanayi mai daɗi, sannan kuma a samu waɗanda za a dinga kallon sa a ido ana jin daɗi. Wannan yana ƙarfafa ido, sannan kuma yana ƙarfafa tunani, sannan kuma ina hutar da zuciya.
So ina ga wannan ayar ban sani ba ko za mu ƙara dawowa kanta idan mun zo a nan gaba, wallahu a'lam.
إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.